To, idan kana son ka samu cikakkiyar fahimtar maudu'in da za mu tattauna a yanzu, ka kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin histology. So yanzu za mu yi bayani ne akan amfanin bangon ƙwayar halitta. To, na ɗaya, amfaninsa na farko, yanzu misali wannan ba bangon ƙwayar halittan ba ne, a misali a ce wannan ƙwayar halitta ne. To, yana ba wa ƙwayar halitta sura, cikakkiyar sura kenan. Yanzu alal misali a ce wannan ne bangon ƙwayar halitta. In aka tambaye ka wannan mecece surar wannan ƙwayar halitta, kaga zaka ce square kenan ko? So saboda haka wannan bango na ƙwayar halitta yana bawa ƙwayar halitta sura. Sannan wani amfanin nasa ma shine yake da alhakin shige da fice na abubuwa daga ciki su fita waje, daga waje su shigo cikin ƙwayar halitta. To, ta yaya? Idan ƙananu ne 'yan yiri-yiri haka, sukan iya shiga da fita ta wani abu da muke kira da passive channels. Idan kuma sun zama manya kuma ana son su shigo ɗin, to ba matsala, sai ya zamanto ana yin abu wanda muke kira da endocytosis. Yaya endocytosis yake faruwa? Misali, wannan shine abin da ƙwayar halitta take so ta shigo da shi ciki. To, tunda ba ta da hannu, ba ta da baki, sai ta fitar da nata hannun da ya zama mata hannu, ya zama mata baki, wanda muke kira da pseudopodia. So kun ga wannan bangon ƙwayar halitta ne ba, sai haka ya fitar da baki. To, idan ya fitar da bakin, ya zo sai ya shiga, sai wannan sai ya shiga bakin nasa. To, idan ya shiga bakin nasa, kafin ka ce me, sai ka ga wannan sinadarin da ake so a shigo da shi ya shigo cikin ƙwayar halitta. To, wannan shine endocytosis. Sannan kuma wani amfanin na bangon ƙwayar halitta, yana da alhakin shige da fice na wasu sinadarai da muke kira sodium da potassium. Menene sodium da potassium ɗin nan suke wa bangon ƙwayar halitta? Suna sa shi ya zama yana da lantarki, kuma wannan lantarkin ita ce take jawo mu lanƙwasa, mu cure tsokokinmu, contraction kenan, ko kuma a tura saƙo daga ƙwaƙwalwa zuwa sauran sassan jikinmu, ko daga sassan jikinmu zuwa sauran ƙwaƙwalwa, conduction kenan. So wannan bangon ƙwayar halittar dai shi ne ke da alhakin yin wannan abubuwan da ya danganci wannan tura saƙo na conduction ɗin da na action potential ɗin da kuma na wannan contraction, curewa na wannan tsoka. Idan ana son kalli wasu bidiyon da suka danganci haka ilimin histology, za ka iya zuwa shafinmu na yanar gizo kai tsaye a www.drkamalmb.com. Na gode.